Jihar Rivers da ke kudancin Najeriya, kotu ta yanke hukuncin cewa duk zaɓukan fidda gwani da jam'iyyar APC ta gudanar a jihar ba su da inganci, saboda sun saɓawa doka. Waɗannan zaɓukan ne suka fitar da Kingsley Chinda a matsayin ɗan takarar gwamnan APC, bayan gwamna mai ci Siminalayi Fubara ya janye takara. Ana danganta Chinda da Nyesom Wike, ministan birnin tarayya Abuja. Haka kuma wasu daga cikin mutanen da ke kusa da Wike ne suka samu tikitin takarar na APC a kujerun majalisar tarayya da kuma majalisar dokokin jihar Rivers. Rahotanni sun nuna cewa kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da hukuncin Babbar Kotun Jihar Rivers, wanda ya soke duk tarurrukan APC da suka haifar da shugabancin Cif Tony Okocha. Bayan wannan hukunci, shugabancin APC da kotu ta dawo da su ƙarƙashin Emeka Beke ya fitar da sanarwa ta bakin mai magana da yawunsa Darlington Nwauju. Sanarwar ta bayyana cewa duk abin da aka yi a madadin APC na jihar Rivers daga 20 ga Disamban 2024 zuwa 29 ga Mayun shekarar 2026 ba shi da wani amfani a hukumance. Wannan lamari ya jawo sabon rikici da cece-kuce a siyasar jihar Rivers.
Najeriya ta ƙaddamar da rundunar haɗin gwiwa mai tsaron mashigin tekun Gini da goyon bayan Tarayyar Afirka, da nufin ƙarfafa tsaron teku a faɗin Afirka ta Yamma. Wata sanarwa da Rundunar Sojojin Ruwan Najeriya ta fitar na cewa da hedkwatarta a Lagos, sabuwar rundunar ta haɗa da dakarun sojojin ruwa daga Najeriya da Ghana da Liberia da Sierra Leone da Gambia da kuma ƙasar Ivory Coast don haɗa gwiwa kan ayyukan sintiri da shirin yaƙi kan ƙungiyoyin tsara laifuka a tsakanin ƙasashe, ciki har da 'yan fashin teku, a faɗin mashigin tekun Gini mai girman kilomita 6,000. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da rundunar, Shugaba Bola Tinubu ya ce matakin wata manuniya ce ƙarara na ƙudurin ɗaukacin ƙasashen wajen ƙarfafa ayyukan haɗin gwiwa, ciki har da harkokin gudanar da teku. Sanarwar ta ce kafa sabuwar rundunar haɗin gwiwar tsaron mashigin tekun Gini wani martani ne kai tsaye ga damuwar da kamfanonin inshorar sufurin teku na duniya da masu jigilar kaya da hukumomin kula da tashoshin ruwa suka daɗe suna nunawa bayan sun sha bayyana mashigin tekun Gini a matsayin ɗaya daga cikin yankunan teku mafi hatsari a duniya. Babban hafsan rundunar sojin ruwan Najeriya, Vice Admiral Idi Abbas, ya ce sabuwar rundunar za ta tashi tsaye wajen yaƙi da barazanar da take tasowa a teku, sannan za ta tallafawa ayyukan jin ƙai da tabbatar da zaman lafiya a Afirka ta Yamma.
A ranar 1 ga Yunin shekarar 2026, Ma'aikatar Harkokin Wajen Amurka ta ware kimanin dala miliyan 3.5 (kimanin Naira miliyan 5) domin tallafawa wani shiri na tattara bayanai da kuma bibiyar rahotanni da suka shafi take haƙƙin 'yancin addini a Najeriya. A cewar rahotanni, wannan shiri zai mayar da hankali ne kan tattara sahihan bayanai, rubuta rahotanni da kuma bin diddigin hare-hare ko rikice-rikicen da ke da alaƙa da addini a sassa daban-daban na Najeriya. Haka kuma manufar shirin ita ce ƙarfafa hanyoyin samun adalci ga waɗanda abin ya shafa, tare da inganta fahimtar halin da ake ciki dangane da 'yancin addini a ƙasar. United States Department of State ta bayyana cewa wannan tallafi yana daga cikin ƙoƙarinta na inganta kare haƙƙin ɗan adam a duniya.
Musamman a ƙasashen da ake zargin ana fuskantar matsalolin tsaro da rikice-rikice masu alaƙa da addini. A gefe guda kuma, gwamnatin tarayya ta Najeriya ta sake musanta zargin cewa ana cin zarafin mabiya addinai a ƙasar, ta bayyana cewa matsalolin tsaron da ake fuskanta ba su da alaƙa da addini kai tsaye, domin suna shafar 'yan ƙasa gaba ɗaya ba tare da bambanci ba. Gwamnatin ta ƙara da cewa akwai ƙoƙarin da take yi wajen tabbatar da zaman lafiya da tsaro a dukkan faɗin ƙasar, tare da tabbatar da cewa kowa yana samun kariya ba tare da la'akari da addini ko ƙabila ba. Rahoton ya kuma nuna cewa wannan mataki na Amurka na iya ƙara tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu kan batun 'yancin addini, tsaro da kuma yadda ake fahimtar rikice-rikicen da ke faruwa a Najeriya. A halin yanzu ana sa ran wannan shiri zai jawo ƙarin kulawa daga hukumomi, ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da kuma 'yan siyasa a cikin gida da wajen ƙasa.
Iran ta dakatar da tattaunawar da take yi da Amurka kan rikicin da ke tsakaninsu biyo bayan jerin hare-haren da Isra'ila ta kai cikin Lebanon da yammacin jiya Litinin. A cewar kafofin yaɗa labaran Iran, gwamnati ta yanke shawarar ne domin nuna haushi kan yadda dakarun Isra'ila ke ci gaba da yin lugudan wuta a kudancin Lebanon, abin da ke barazana ga ƙwarya-ƙwaryar zaman lafiyar da aka samu a yankin Gabas Tsakiya. Kamfanin dillancin labaran ƙasar Tasnim ya ce nan gaba kaɗan Tehran za ta buƙaci wakilinta a tattaunawar da su dakatar da musayar saƙonni tsakaninsu da takwarorinsu na Amurka ta hanyar masu shiga tsakani. Tun da fari dai Iran ta ce ba zai yiwu a cimma duk wata yarjejeniyar zaman lafiya a yankin Gabas Tsakiya ba, ba tare da an sanya batun tsagaita wuta a Lebanon ba. A nasa ɓangaren, Shugaba Trump ya ce ya tattauna da wakilan Isra'ila da na ƙungiyar Hezbollah, kuma sun tabbatar masa da ba za su sake kai wa juna hari ba. Da yammacin wannan Talatar ake sa ran wakilan Isra'ila da na Lebanon za su koma teburin tattaunawa ƙarƙashin jagorancin Amurka da zummar tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah.